Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a wani sabon shiri na Mata a Yau. Kamar yadda aka saba, sunana Binta Suleiman, kuma a tare da ni akwai sauran jagororin shirin, wato Hajiya Halima Ben Umar da kuma Hajiya Aisha Umar Jajiri. Amma kafin mu shiga shirin mu gadan-gadan, akwai saƙo wato da muka leƙa muka samo muku daga shafin labarai ko jaridu. Akwai wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito da shi ranar Talata ɗin nan, wanda ya nuna cewa wato kimanin yara miliyan 200,200,200 ne suke galabaita, ko kuma in ce suke me ake cewa galudaya, ba makaranta, ba zuwa makaranta, kawai dai ga su nan ne dai a kara zube, ba karatu, ba zuwa makaranta.
Wala gigi zube.
Kuma sannan a cikin wannan adadi kusan miliyan 78 su kuma suna zuwa makarantar, amma dai babu su waɗannan miliyan 200 ɗin da 22 su rikice-rikice ne na duniya, wato tashin hankali, yaƙi can, faɗa can, ta'addanci can, ya hana su zuwa makaranta.
Ya hana su zuwa.
Sannan miliyan 78 su kuma suna zaune a gida ne ba makarantar. Sannan kuma wata matsala kuma shine a cikin ma waɗanda suke zuwa ɗin, miliyan wajen 20 an gano cewa ba ilimin kirki suke samu ba, ko kuma a cikin ilimin akwai wasu shawarwari na rayuwa wanda a makaranta ya kamata a ce ɗalibai suna samu wanda su ba sa samu. To in kuka duba wannan kuka yi jimillarsu, sai ku ga cewa a gaskiya harkar ilimi tana cikin wani ha'ula'i.
Ƙwarai da gaske.
Sosai ma.
To, me kuka ce game da wannan matsala? Domin a Najeriya ma, in muka ɗauki Najeriya kaɗan, an ce yara wajen miliyan 10,500,000 ne ba sa zuwa makaranta a matakin farawa ma na firamare.
Haba ma.
To ko dai suna yawo a titi suna tallan ruwa, ko kuma suna fisge-fisgen kayan mutane, ko kuma kawai suna zaune a gida. Kuma kun san an ce duk wanda yake zaune baya komai yana tare da sheɗan.
Gaskiya.
Anta Halima, bismillah.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To rashin ganin yara a makaranta wato ba ƙaramin matsala ba ce, ba kuma ƙaramar annoba ba ce, don ni kullum na ga yara a titi ina cewa wannan annoba ce.
Gaskiya. Ƙwarai kam.
Wato yaƙi ne ya kusa ya ci mu saboda tashin hankalin da yake ciki, tunda duk al'ummar da ba ta da ilimi to akwai matsala sosai tare da wannan al'ummar. Idan mutum yana da ilimi za ki ga a bebaɗai da yawa ana samun sauƙi, saboda mutum yana da ilimin da zai kaza, zai kaza, zai kaza. To kamar yadda kika ce, ni na Najeriya ma in kika duba adadin miliyan 222 a ciki Najeriya mun kwashi wajen kusan miliyan 10.
Ƙwarai.
To kuma in kika zo Najeriya kika taho arewacin arewa, za ki ga abin duk ya fi taɓarɓarewa a nan.
Ƙwarai.
Saboda na ɗaya, ba wani abu da gwamnati ta sa na tsarin cewa kowane ɗa sai ya tafi karatu.
Kowane ɗa.
Babu ci. Za a ce miki free education, free education, amma ba inda doka ta tsawwala cewa dole yaro ya tafi makaranta. In ka ga dama ka tura ɗanka, in ka ga dama ka ɗora masa talla, in ka ga dama ije shi i nemi abin da zai yi ya taimaka wa kansa. Kin ga arewacin arewa da ai ba a yin ta.
To ga dokar dai ta universal basic, amma ba a tsawwala ta. Eh.
Kuma ki duba, in kika duba budget ko Najeriya ko jihohi, za ki ga sun ware makudan kuɗi akan karatu, amma ina kuɗin yake tafiya?
Ƙwarai. Na UBE, ƙwarai.
Saboda haka wannan yaƙi ne yake nema a ci mu. Kuma idan iyaye ba su tashi ba, yanzu kin ga ka misali a ƙasar Kenya. Kenya guda nawa take? Ai ba ta ta ƙaramar hukuma biyu ko uku a Kano ɗin nan ba in aka haɗa.
Gaskiya.
Amma duk ɗan da bai tafi makaranta ba, an san bai je makaranta ba, kuma wallahi in ya kama a ɗaure iyayen sai an ɗaure su.
Ƙwarai.
To amma mu Najeriya, ko ka je makaranta ko kar ka je ya danganta da iyaye su su. To amma yanzu sai ki ga su kansu malaman, Allah, akwai wani wata makaranta da na je, na ji malamar tana turanci, na rantse miki da girman Allah sai da na kusan fashewa da kuka. Ita kanta bata san me kuma koya musu ake, ta kanta bata san me za ta yi ba.
Wai kuma koya musu wannan shirman take. Subhanallahi.
To kin ga ku ai yaƙi yana nema a ci mu. Allah dai kyauta.
To, Anta Aisha.
To, assalamu alaikum masu kallon mu a karo na biyu.
Wato Aunty Binta, karo na to ai kin bana na farkon.
A karo na farko ai baki na farkon ba.
Kin gani ce ta biyu. Kin ga a karo da biyu kenan ko?
Fire on.
Yauwa. So like abin da kika zo da shi gaskiya abu ne da ko da ba mu tattauna shi akan nan ba, abu ne da mu kanmu kullum muna yawan tattauna shi wa 'yan uwanmu da kuma irin waɗanda kake tare da su. Kin ga wannan yajin aiki da matsala da ake fama da shi na maganin ilimi. Idan kika yi duba kika tattara abin gaba ɗaya waje ɗaya kika gani, abu ne da yake duba yake ba mu nakasu a society gaba ɗaya. Ya kawo mana koma bayan tattalin arzikin ƙasarmu gabaki ɗaya. Su malaman kansu da aka tafi yajin aikin suna fama da matsala, su ɗaliban kansu suna fama da matsala, sannan makarantar kanta tana fama da matsala, sannan kuma society at large tana fama da matsala. Saboda idan kika yi
Kafin ma mu shiga matsalolin yajin aiki, shi kansa ma ilimin ma
Ai shine aiki shi kanshi ilimin na yara
eh shine abin da nake
yanzu muna duba ga kamar yadda su wanda ba ma sa zuwa ma
zuwa
shine abin da
kwata-kwata
makaranta.
nake nuna miki, rashin zuwa makarantar shi ya kawo mana wannan matsaltsalin gaba ɗaya.
suke zaman gida. Eh.
Rashin zuwa makarantar shi ya kawo mana society mu ta zama koma baya. Yanzu ƙasashen da suka ci gaba za su yi alfahari da mu?
Ina.
To kin gani, saboda haka shine nake magana akan cewa malaman kansu suna fama da matsala. Kin ga saboda wannan issue yasa na tattauna da wani lecturer. Nake gaya min akan cewa yajin aikin da aka tafi baya manta abokin shi yanzu sun rabu da wanda suke zaune tare. Saboda matsala, ya ci bashi, kullum bashi yake ci a shaguna, kullum kaza ke ta kasa zaman ya gagara, saboda yanzu wata nawa ake nema da tafiya yajin aiki. Sannan kuma a ka'ida shine federal government ana dawowa albashin wata 3 za a biya. Ana biyan na wata 3 na raguwan sai Allah idan an biya, idan ko ba a biya ba sai ta Allah.
To Aisha, sorry, ba na so in katse ki, amma dai ina so in shigo da maudu'inmu ne na yau don mu shiga cikin matsalar magadan-gadan, don na ga kamar kin fara karkatowa
To amma kuma
Tana ta ma karkata.
cikin abin da za mu tattauna a yau.
to ai abin da dama za mu tattauna ne shi yasa.
Masu kallon mu, wato yau maudu'in da za mu tattauna a kai maudu'i ne wanda yake na san yana cikin zuciyar kowa.
Eh,
Kusan duk inda kika da iyaye ko kuma magidanta ko yara 'yan jami'a, yawanci in kika same su suna tattaunawa, matsalar da suke tattaunawa akai bata wuce maganar yajin aiki da malaman jami'a na gwamnati suke ciki kusan wata 4 kenan. To a yau maudu'inmu na mata a yau zai yi duba ga wannan yajin aiki ne, mu ga irin wace illa yake yi wa tattalin arzikin ƙasa da kuma sauran ɓangarori na rayuwa. 'Yan uwana, kun dai ji.
haka.
Shi yasa da Aisha ta ɓangaro zancen na ce to bari in sauko tukunna, eh, zancen dama kenan shi muke so yau mu tattauna.
Ya ce to ta tsaya tukun. To
Ilimi dai yanzu kun ji yadda Majalisar Ɗinkin Duniya take bayani a kai, kuma dole shi ilimi kowa ya san cewa idan ba ilimi ba ci gaba a ƙasa.
Ɗinkin Duniya ta yi maganan ilimi haka. Haka ne.
Duk ƙasar da ba ta da masu ilimi, in fact ma matsalolin da muke yawan samu a Najeriya na ta'addanci, na Boko Haram ɗin nan, na da ka taɓa mutane kawai su fara ƙone-ƙone da waye, ya dangana ne ga rashin, ko kuma in ce ƙarancin ilimi da ya yawa a society ɗinmu.
Duk rashin ilimi sosai. Sosai.
So duba da wannan yajin aiki da yake faruwa, maybe mu kyala Aisha ta gama tsokacin da ta faro akan maganar yajin aiki, don sai an ta Halima ta ɗora a kai.
Sosai. Gaskiya aiki.
To kamar yadda nake faɗa ɗazu, kin ga idan kika yi duba abin da yasa na ce tattalin arzikinmu tana ya taɓu sosai. Saboda kin ga yanzu yaran da suke tafiya makaranta, yanzu yawanci iyayen da suke da hali sun tattare 'ya'yansu sun kai su wasu ƙasashen suna karatu.
Ƙwarai.
Sakamakon a ce kin ga an ɗibi wa'innan yara an kai su makarantun da muke da su na cikin gida wanda da su muke alfahari, to kin ga an ɗibi kuɗin an kai wani ƙasan ana juyawa. Sannan na biyu, su yaran da suke zaune a cikin gida iyayensu sun gaji da su. Idan yaro baya wani abu dole iyayensa za su gaji da shi. Sannan ta ɓangaren mata kuma akwai waɗanda za ki ga an yanka musu ranar aure, a ce kina gama makaranta za a auren ki, kin ga wannan ma an samu nakaso ta wannan wajen. Sannan bana manta ni kaina akwai yara matasa waɗanda sun shayi min DM ta Twitter ɗina akan cewa, ni bana manta last wanda ya min DM shine wanda ya karanta computer engineering. Yake cewa wallahi komai zai iya yi, kowane irin aiki zai iya yi, ko da nawa ne za a biya shi, saboda kafin a da yajin aiki ya gaji da zaman da yake, ya rasa yadda zai.
Wayyo.
To kin ga abin da zaki tattara hankali ki gani shine wannan yajin aikin da ta tafi ya sa ayyukan da ake aikatawa na criminal ya ƙaru a ƙasa.
Ƙwarai.
Saboda yanzu wa irin waɗannan yaran da suna da ƙwaƙwalwa, sun san yadda za su yi su yi abu, to sun rasa aikin yi, ba kya tunanin za su koma su shiga Yahoo Ko kuma aka musu tayin wannan abin, kuma aka musu tayin wannan abin za su shiga?
Rashin tsaro. Ai 'yan yahoo ma sun ƙara ai.
To kin ga sakamakon rashin yajin aiki nan da ake zaune a gida. Sannan kuma idan kika yi duba ta ɓangaren malamai, abin da na fara faɗa ɗazu, na tattauna da wannan malamin, yake cewa shi kan shi matsalan da yake fama da shi ba zai iya misaltawa ba. Sannan in kika yi duba da tattalin arzikin da muke fama da shi a cikin makarantun, akwai shaguna shaguna da yawa da suke sai da abubuwa, akwai mutane da yawa da cinsu da shansu ya dogara a cikin wannan makarantar ne. To kin ga an yajin aiki a rufe. Wa'annan mutane yanzu a ina suke, a ina suke samun duk source of income ɗinsu, me suke yi? Za ki samu yawanci mutumin da yake zaune a cikin wannan makarantar yana zaune ne permanently, kuma ba shi da wani abin da yake banda zama a cikin wannan makaranta.
Kamar masu sai da abinci, photocopy, takardu.
Sannan su kansu yawa, sannan su kansu malaman, idan aka makarantar, idan aka koma makaranta, duka curriculums din zai lalace. Su ɗalibai an yi rushing ɗinsu, su malamai su ma ba su ji daɗin teaching ɗin yadda ya kamata ba.
Haba wa ke dai bari.
Sannan kuma su ɗalibai sun samu mental disability ɗinsu, wanda kawai dai mutum yana makarantar ne amma ba wai dan yana so ba, sai dan kawai ya yi rushing ya ga ya samu kwalin.
An tafi gonan.
Ƙwarai.
Wasu kuma da ahead of sai dan kawai a ce kada su zama jahilai, su samu ilimin. Dalili ko shine ilimi shine ginshikin rayuwar dan adam. Duk al'umman da ta cika al'umma, da ilimi take dogaro. Duk al'umman da ta zama wani abu a rayuwa ake kwaikwayo da ita, ilimi ta samu. Ilimin ko ba ta fanni guda ɗaya ba, ta fanni duka. To amma na wannan yajin aikin ya kawo ta kowane fanni za a samu nakaso a wajen ilimin, saboda shine abin da ake samun tattalin arzikin yake karuwa ta wannan fannin.
Ƙwarai. To, masu kallon mu, wato a yau muna da babban bako wanda yake a da shine chairman na ƙungiyar ASUU na Yusuf Maitama Sule University, Dr.
Kina kallo na.
Abdulrazak Ibrahim Fage. Mun gayyato shi, zai shi ma zai zauna a teburin mata a yau ya taya mu yin sharhi kan yajin aiki da ake fama da shi na makarantun jami'o'in Najeriya. Amma kafin wannan za mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci. Insha Allahu za mu dawo kuma za mu ɗora. Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Za mu ci gaba da hiranmu kamar yadda na faɗa a farko, baƙonmu wato chairman na ƙungiyar ASUU ta Yusuf Maitama Sule University, Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, yana tare da mu. Dokta, barka da sauka.
To jama'a, assalamu alaikum. Sannun ku da aiki.
Teburin mata a yau ya nemi maka marhaba.
Barkanka da zuwa teburin mata a yau.
Dakta, barka da zuwa.
Ina godiya, sannun ku da aiki.
Na san yanzu iyaye da sun ɗan ƙyallaro ka su ce to ga su can fitinannin.
Ga su.
To Dakta, na san kana ta jin tattaunawa da muke yi akan wannan action na ASUU, wato yajin aikin nan da ake yi.
Na'am. Na'am.
Kafin mu fara maka tambayoyi, na san duk cike suke nan da tambayoyi har sai ka gaji. Hajiya Halima ta ɗan koro wani bayani da nake so ta ƙarasa, sai kuma mu fara da kai insha Allahu.
Na'am. To masha Allah.
To alhamdulillah, kamar yadda nake faɗa, nake cewa kullum idan ana maganan yajin aikin ASUU, sai a dinga ganin ASUU ba su kyauta ba, wane ne kaza, economy ɗin ƙasa, yara kaza, duk haka ne. To amma sai mu koma mu ga cewa me yasa suke yajin aiki. Kin ga ba magana ƙarin albashi, wanda alhamdulillah ga dokta zai ƙarin bayani a kai. Kin ga yanzu idan kika duba ajujuwa, ke malaman makaranta ce, ke malaman tsangayar Bayero ce, kuma dukkan mu mun je waɗannan jami'o'in, mun ga yadda a ɗaki, a hall guda ɗaya sai a samu sama da yara 1000.
Da jami'a.
Ga matsi, ga zafi, ga ba gurin zama, kuma ba su da abun magana. In kana gaba sun yi magana ka ji ka ɗauka, in wanda yake can baya ko ya ji ko kar ya ji,
Iyakacin na gaba.
Ba dai kayan aiki.
babu kayan aiki. To kin ga kuwa in kika duba yadda jami'in ƙasashen waje suke yanzu, nisan da na koma makaranta a University of Washington, ajin da za mu zauna wallahi zai ɗauki mutum 50 ko sama da 50 don girmansa, amma mutum 35 kaɗai malamin yake ɗauka, shine ƙa'ida.
Don girmansa. Shi ne ƙa'ida.
Kin gane? Sannan komai suna da kayan aiki, suna da projectors, suna da microphone ɗinsu, suna gashi dai ajin ƙarami ne. Kin gane? Amma mu a university in kika je BUK, da bari yi magana a BUK da sai ki ga a lokacin ba mu kai 1000 ba, amma in baki samu gaban nan ba, to kawai ki je ki zauna
Sorry.
Shi yasa ake ribibin shigowa kenan, a zauna a gaba.
ne ki harɗe kafarki. Shi yasa ake rububi, za ki ga minti 30, minti 40 kafin ki fara lectures za ki tafi don ki samu gaba ki zauna. To kuma kin ga yanzu a lokacin da yanzu abin ya sake taɓarɓarewa, kuma alkawari da gwamnati ta yi, gwamnatin tarayya ta ki ta cika shi. Kuma idan gwamnatin tarayya in za ka yi alkawari da a yarjejeniya a sa hannu, ni abin da ke tunanin dokta, idan na yi alkawari ni da kai, Kafin da sa hannu sai in ce to bari in je in duba lalita ta.
Ƙwarai.
Alkawarin nan da muka yi da kai zan iya.
Zan iya cikawa. Ƙwarai.
In na duba lalita ta na ga ba zan iya ba, sai in dawo in ce to ba zan iya ba, amma ga abin da zan iya. Amma shekara nawa ake ta wannan abin, an ki cin gaba, an ki baya.
To. An Halima, gaskiya muna godiya da wannan sharhi naki.
Kai.
Daga nan ne nake so kuma Dakta ya shigo cikin shirin
Na'am.
Haka gadan gadan ƙwarai.
gadan-gadan. Dakta, wato mun lura a cikin shekaru 23 da suka gabata kawo yanzu, ƙungiyar jami'a ta ASUU ta yi yajin aiki sau 16. Wannan shine na 16 ɗin, wanda kuma shi kansa yanzu ya wuce wata 4 tun wato ran 14 ga watan Fabrairu na wannan
Gaskiya.
Na'am.
shekara da aka fara wannan yajin aiki. To muna so kai mana sharhi akan wai shin me ya kawo wannan yajin aiki kuma meye matsalan ne?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan kamar yadda kika yi magana, kusan tsawon shekara 23. Tun a shekara ta 2006 jami'an ASUU suka tsaya suka kula cewa an samu koma baya sosai a harkar ilimi, musamman na gaba da sakandare a Najeriya ko na jami'a. Babu ɗakunan karatu, ba ɗakunan gwaje-gwaje, ba ɗakunan kwanciyar ɗalibai, ba wuta, ba ruwa, abubuwa sun lalace. Na ɗaya shine abin da ake kira condition of service, ma'ana harkokin albashi na ma'aikata, allowance allowance da kuma walwala ta ma'aikata,
Walwala, eh,
Kwarai.
a samu a sabunta su.
Eh.
Abu na biyu shine maganar funding, ma'ana fitar da kuɗi domin yin manya da kuma ƙananan ayyuka a jami'o'i da suke Najeriya, domin ya zama na jami'o'in Najeriya za su iya tafiya kafaɗa da kafaɗa da na manyan ƙasashe da suke a
Ayyuka na jami'o'i.
Gaskiya.
duniya ko ƙasashen da suke sa'anninmu ma a duniya. Abu na uku kuma aka fuskanci cewa akwai yawan sa baki na gwamnati a cikin harkokin da ya shafi jami'a wanda bai kamata ba. Saboda haka aka ce shi ma a zauna a ƙarfafa doka da za ta ba jami'a cin gashin kai, ya zamana ba sa samun tsoma baki na gwamnati domin abubuwa su tafi yadda ya kamata.
Autonomy. Eh.
To wannan su ne manya-manyan abubuwan da suke cikin
Tafiya yajin aiki.
wannan cimma yarjejeniya da aka so a yi. Saboda haka a shekara ta 2006 a watan Disamba, 14 ga watan Disamba, gwamnati ta yi kwamiti. Kwamitin nan ya fara aiki amma bai kammala aikin nan ba sai a shekara ta 2009 a watan Julai, 1 ga watan Julai ita wannan yarjejeniya ta fara aiki.
Shine famous 2009 agreement.
2009 agreement.
Eh.
To sanda aka yi wannan agreement a ɓangaren samar da kuɗaɗe na kawo ci gaba da gine-gine a makarantu, sai gwamnatin tarayya ta ce ai babu ma wani abu da ake buƙata na gine-gine ko na kayan aiki a makarantun university da suke Najeriya, komai akwai.
To.
Sai ASUU suka ce to tunda kun ce komai akwai, ku yi kwamiti mana ya zaga wannan jami'o'in ya gani da idon shi ya kawo muku
Ya gani.
Ya ga komai ɗin.
rahoto me yake faruwa. Aka yi kwamiti a lokacin wannan shugaban INEC na yanzu shine shugaban kwamiti din. Akwai president na ASUU, shi kaɗai ne daga ASUU, sauran duk gwamnati ta kawo su. Suka zaga duka jami'o'in da suke a lokacin a Najeriya a shekara ta 2010 zuwa 11. Sai suka kawo gwamnati rahoto cewa idan har ana son jami'o'in Najeriya su yi abin da ya kamata, su fitar da ɗalibai masu inganci, sai an kashe kimanin naira tiriliyan 1 da naira biliyan 300 a jami'o'in nan.
Wai sun sha yawo amma. 1.2 billion.
1.3 biliyan.
1.3, yeah.
Sai aka ce to kun ce komai akwai a jami'o'in nan, amma ga abin da kwamitin ku ya ga.
Ga abin da ya fito.
To tun da koyi wannan ya zo, to fa lalle sai kun yi wannan aikin.
To fa.
Kuma dama sanda aka yi 2009 da aka yi wannan yarjejeniya, an tsara cewa zuwa shekara ta 2012 za a sabunta ta duk bayan shekara 3, tunda farashi yana canja, abubuwa suna canja. Da aka zo a shekara ta 2012 aka yi wannan maganar, aka ce muka ce to lalle fa sai kun yi wannan abin. Suka ce babu kuɗi. Wannan ta kawo takaddama har aka tafi yajin aiki. Ba a samu sasantawa ba shi a shekara ta 2013 a watan Disamba aka cimma wata yarjejeniya da muka kirawo yarjejeniyar fahimtar juna, ma'ana memorandum of understanding. Suka ce to shikenan za su fitar da wannan kuɗi amma ba su da isassu. Sai aka ce to yanzu ku fitar biliyan 200 ku je ku da kanku ku yi ayyuka a wannan jami'o'i.
Duk bayan shekara kuma a rinka fidda biliyan 220 har tsawon shekara 5.
Au, ba ma lokaci guda za a ba da.
Tunda sun ce babu isassun kuɗaɗe.
An yarda an rarraba.
Tunda an samu fahimta.
Duk shekara biliyan 220 har tsawon shekara 5. Saboda haka wannan aiki na tiriliyan 1 da biliyan 300 za a kammala shi zuwa shekara ta 2019. A lokacin gwamnati ta fitar da wannan a Disamba zuwa January shekara ta 2014, aka fitar da biliyan 200. Tare da cewa ita ma biliyan 200, maimakon a fitar da ita daga asusun gwamnati, sai aka fitar da ita daga asusun TETFund, wanda dama wannan asusu ne na yin aiki ga jami'o'i da sauran manyan makarantu. To aka yi wannan ayyuka wanda duk idan aka je ka ga needs assessment a dukkan jami'o'in da muke da su na wannan
Wannan kuɗi ne da aka yi rigima a kai.
Yau wasu ne muna kiran su revitalization fund ko kuma needs assessment fund.
To.
To sai shekara ta 2015 ta zo aka yi zaɓe, aka tuntuɓi gwamnati cewa to ga fas akan yarjejeniyar da muke. Gwamnati suka ce a ba su lokaci, suka ja kafa, suka ja kafa, suka ja kafa, har muka je shekara ta 2017.
To idan muka je hutu muka dawo, dokta, za mu ɗan yanke magana akan tarihin, za mu tsaya akan a yanzu a ina aka tsaya, kuma mai ASUU take strike yanzu a kai, menene takamaimai matsalar. Masu kallon mu, kun dai jiya da ta kaya tsakaninmu da shugaban hukumar ASUU ta Yusuf Maitama Sule University. Za mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci, insha Allahu za mu dawo kuma za mu ɗora. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Dokta, kafin mu tafi kana bayani, ka koro bayani, sai na ga labarin yajin aikin ASUU gaskiya abu ne mai tsayi.
Sosai.
Ya kamata yanzu mu ba wa sauran jagororin shirinmu su ma opportunity su dan tambaye ka wasu questions in kada duk mu cinye filin.
Haka.
Anta Halima, me tambaye ki?
To, Daga dai watan Fabrairu zuwa yanzu akan wannan yajin aikin, shin yanzu wani mai aka cimma tsakanin ASUU da gwamnati?
To, Abin da ya janyo aka koma shi wannan yajin aiki a February na wannan shekara, 14 ga wata, kan dai wannan alkawarin ne da za a dawo a zauna a sabunta shi, wanda duk alkawarin da suka yi a baya ba su cika ba, aka dawo.
Me ya abin nan ɗin? A ina kuka tsaya?
To a shekara da ta gabata aka ci gaba da wannan zama. Tun a 19 ga watan Mayu na shekara ta gabata aka kammala, sai ake jiran gwamnati kuma ta aiwatar, ba ta aiwatar ba, shi ya janyo aka tafi wannan yajin aiki. A yanzu kuma daga nan zuwa yau, dama an ce shi zai rinka murginawa ne yajin aikin. An ba da wata sati 4, an ba da sati 8, an ba da sati 12 yanzu. Har yanzu ba a kammala ba, amma ana ci gaba da zama a kwamitance, sannan kuma tattaunawa ta yi nisa ƙwarai kuwa a yanzu. Tare da cewa jiya na ga abokan aikin mu su ma sun tsawaita nasu yajin aikin da wata 2, ma'ana non academic staff, amma dai a zaman da muke a yanzu da gwamnati magana ta yi nisa.
To,
Alhamdulillah.
Allah ya sa a cimma mafita.
Wato dokta, ni a duk bayanan da kai, abin da ya ja hankali na akan magana wannan yajin aikin da muke shi ne, ka san a bayaninka da kai na ɗazu ka yi magana akan cewa akwai lokacin da ita gwamnati ta zauna da ASUU akan aka samu fahimtar juna kuma aka koma makaranta. To yanzu akan wannan yajin aikin da ya zama na ya tsawwala, an daɗe ana yi, waye ne yake da blame ɗin? Wa za a gani a cikin wannan, gwamnatin ce ko kuma dai ASUU ne?
Ba gaskiya ne.
Za mu iya cewa gwamnati, saboda ai a shekara ta 2020, idan kun tuna, mun je yajin aiki tun 23 ga watan Maris har zuwa Disamba. Da muka dawo aka cimma yarjejeniyar aiwatarwa. Abinda suka ce, da an dawo an ci gaba da zama, ana kammala zama za su aiwatar da abin da aka cimma. Amma sai ya kasance tun 19 ga watan Mayu na shekarar ta 2021 da aka gama zama aka kai wa gwamnati, sai da aka yi wata 3 ba su yi komai ba. Sai a watan Agusta muka musu magana, suka ce to kamar yadda kika yi magana ɗazu a baya, sun karɓi daftarin, za su je za su yi tuntuɓa, za su dawo zuwa ƙarshen watan Agus na shekara ta 2021. Amma har shekara ta ƙare ba su yi komai ba. Dole sai da muka ƙara koma cikin yajin aiki sannan suka dawo suka waiwaye mu.
To babu, mutane suna tambayar, shin babu wata hanya da ASUU za ta bi wajen sa tilasta gwamnati ta cika wannan alkawarin sai lalle yajin aiki?
To wato a mataki na ƙungiya, duk hanyar da ya kamata mu bi shine ma'ana mu je mu samu gwamnati, mu yi rubutu, mu yi bibiya ga shugabanni na addini na ƙasa su yi domin su ji hankalin gwamnati. Duk sai mun yi wannan abin yaƙi cimma nasara sannan muke tafiya yajin aiki. Kuma a kullum ƙungiyar ASUU tana cewa idan akwai wani da yake tunanin yana da wata hanya da zai ba mu shawara, a shirye muke mu ɗauka wadda za ta biya bukatun nan Ba tare da an je yajin aiki ba.
Yajin aiki.
Saboda muna da wasu irin wata irin gwamnati ne a kullum koma waye akan shugabancin abin iri ɗaya ne, ba sa sauraron al'umma sai an tafi yajin aiki. Ku zo a zauna ma a tattauna ba za su yi ba. Sai sun ga an tafi yajin aiki.
Wato shi kaɗai ne yaren da suke fahimta.
Shi kaɗai ne yaren da suke fahimta.
To, ni dai da dokta, abin da ya ƙara jan hankali na shine ana ta maganan cewa yanzu yadda muka buɗe tabarman shirin akan tattalin arzikin ƙasar mu ƙara kuce baya yake. To, dokta, wani irin duba za ka yi mana akan wani irin taɓuwan tattalin arziki muka samu akan wannan strike da aka tafi na ASUU?
To ai shi tattalin arziki ya ta'allaka ne da yawan hada-hada. Duk lokacin ko da aka yi strike, hada-hada da dama ta ɗaiɗaikun al'umma, ta ƙungiyoyi, jami'o'i tana tsayawa ne cak. Wannan kuma yana taɓa tattalin arziki a ainin. Abin takaici ne gwamnatocinmu ba sa mai da hankali ga abin da ya shafi ilimi. A ka'ida kamata yi a ce idan za a yi kasafin kuɗi ma na shekara, a fitar da kaso 26 cikin 100 a ba harkar ilimi a Najeriya. Amma yanzu a kasafin kuɗin nan da aka yi na naira tiriliyan 17 da naira biliyan 300, abin da aka ware wa ilimi kacokan naira biliyan 875 da naira miliyan 930, kaso 5 cikin 100 aka ware Bai kai ba, kaso 5 ne.
Bai ma kai 7% na last year ba.
Jami'o'i abin da aka ware musu naira biliyan 335 da 55.
Ina, Ka ce yajin aiki na cikin budget.
Gaba ɗayan shi kaso 2 ne Kaso 2 ne cikin 100 na budget da aka yi a wannan shekara. Manyan ayyuka ko da za a yi a jami'o'i, abin da gwamnatin tarayya ta tanada naira biliyan 25 da naira miliyan 500, ma'ana 0.47%, ƙasa da rabin kaso 1 cikin 100 shine na ayyuka.
Wato tun wajen kasan kuɗi da za a kashe na ƙasa ake
To tun a nan
Kaga tattalin arziki ya samu matsala.
tun a nan.
Ciki yajin aikin dama ake gina shi.
To kuma matsalar babu wata ƙasa da za ta ci gaba fiye da iliminta.
Babu.
Daidai ilimin ku, daidai ci gaban ku.
Ci gaban.
Kuma an kiya ba da muhimmanci ga ilimin.
To ba ku nemi, dan na san akwai wani kasan kuɗi da ake faɗa wanda shi dole ne a cire shi lokacin da ake cirewa 'yan jihohin da suke mai da inda ake cirewa na gwamnati, shin da abin da ake cirewa custom, so su jami'o'i ba a sa su a wannan kasan farko ɗin? Ka san akwai wani kuɗi da ake cirewa kafin a zo a yi kaso gaba ɗaya. To shin dan na san yana ɗaya daga cikin abin da kuke magana a kai.
Yana ɗaya daga ciki. Jami'o'i ba sa da shiga cikin wannan kasan. Ƙoƙari ɗaya ne ma da muka yi, wanda tun a lokacin soja, a lokacin shugaba Babangida, da muka yi ƙoƙarin aka samar da ita wannan hukuma ta TETFund, shine kadai ake samun wasu kuɗi baya ga gwamnati da ake suke taimakawa wajen ci gaban jami'o'i da kuma manyan makarantu a Najeriya. Amma banda wannan babu wani kaso da ake ware ilimi.
Kuma wannan 6% ɗin yana hada kuɗin TETFund duka a ciki kenan?
A'a. Ai shi TETFund baya cikin
Ko daban
Ai yace babu, eh.
budget. 5% ɗin nan ya haɗa da kuɗin hadda albashi hadda albashi ba, da kuɗin gudanar da jami'o'in, da albashin da za a biya, da komai da komai, da ayyuka da za a yi.
Taxes ne, na taxes da ake Gaskiya ba zai yi
gaba ɗaya 5%.
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Gaskiya.
So ba inda za a je haka.
To ai wannan 1.3 trillion da ake nema ma.
Ba zai isa ba. To wannan yajin aikin da kuke yi, shi menene na illarsa akan ɗalibai?
Na'am. Yana da illa sosai akan ɗalibai saboda yana ja musu daɗewa a cikin jami'o'i. Wanda zai shekara 4 sai ya kasance ya shekara 5 ko 6 ko 7 bai gama ba. Sai dai kuma ba wai illa kaɗai kamata mu kalla ba, shi ma fa da fa'idar shi. Duk wani ci gaba da kika gani a jami'a a Najeriya, a dalilin yajin aiki shi kuma aka same shi, saboda gwamnati ba za ta zo ta gina ma aji ɗaya ba sai an yi yajin aiki. Wanda yanzu misali idan kika ɗauke duka ayyukan da TETFund take a jami'o'in Najeriya, kango za su dawo.
Ƙwarai, kango
To kuma yajin aiki ne ya haifar da TETFund.
Haka ne.
Wannan needs assessment ɗin, sababbin ayyuka, idan kika je jami'o'in Najeriya za ki ga duk su ne. Shi ma kuma yajin aiki ne ya haifar da shi.
Dakta, mutane suna daɗa tambaya.
Saboda haka Na'am.
Yawanci sai a ji ai ASUU in suna yajin aiki akan kuɗi ne, su dai gwamnati ta ba su kuɗi. To har ya haifar da wani kallo da ake wa ASUU cewa su dai harkar kuɗi ce ta dame su.
Kuɗi ce ta dame su.
Shin kuɗin nan wai aljihansu suke zubawa ko ina yake shiga ne kuɗi?
To su wannan kuɗin da aka fi magana, wanda muka yi magana na revitalization fund, wannan tiriliyan 1 da biliyan 300, naira ɗaya ba ta zuwa hannun ASUU. Abinda muke kawai mu tilasta gwamnati ta fitar da kuɗin, ta ba shugabanci na gudanarwa na jami'a a yi ayyukan da suka dace. Aikin mu mu je mu tabbatar cewa an yi aikin kuma ya inganta. In bai inganta ba za mu fito mu yi magana shi ma.
Lallai.
Amma naira ba ta zuwa hannun ASUU.
Wato yajin aikin na ƙoƙarin a ci gaba da jami'o'i
Jami'o'i ne.
Saboda ai mun lura cewa duk shekara idan ɗalibai suka nemi jami'a, sai ki ga bai fi kaso 30-40 nasu ba ne za su samu muke da gurbin su. Sauran babu ka da gurbi, baka da waje.
To amma idan ana ayyuka ana faɗaɗa, kusan kowa ma zai iya samun gurbi. Shine kuma abin da muke buƙata.
To Dakta, muna matuƙar godiya da ka samu damar halartar wannan shiri namu na mata a yau. Kamar kullum, in Allah ya sa muka ƙara sa mahanganmu akan abubuwan da suke faruwa a jami'a, insha Allahu za mu daɗa gayyato ka domin ka daɗa fayyace mana baƙi akan wannan matsala. Kuma muna fatan Allah ya da kafin wani lokacin an koma aiki, jami'o'inmu sun samu kuɗin da suke nema domin ci gaba.
An koma ba, an
Muna matuƙar godiya, 'yan uwa, mai mishi
Insha Allah.
To, mun
godiya.
To, ni ma na gode.
gode ƙwarai da ka samu
Godiya
Allah ya maida ka gida lafiya.
dama. Allah ya kai ka lafiya.
Masu kallon mu, da wannan ne za mu je hutun takaitaccen lokaci. In Allah ya yarda za mu dawo kuma za mu dora a cikin tattaunawar mu. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takin lokaci. A halin yanzu kuma a shirin mata a yau mun karɓi bakuncin ɗaliba mai suna Suwaiba Ibrahim Gambo, wadda take ita ce Assistant Secretary General ta Peace Club a Yusuf Maitama Sule University, sannan kuma ita ce dai treasurer ta ƙungiyar ɗaliban Library Science na jami'ar. Malama Suwaiba, mune miki barka da sauka
To, barka da zuwa.
Teburin mata a yau na iyayenki.
Barka dai.
Kafin mu gabatar da ke, wato muna ta tattaunawa ne akan yajin aiki da malaman jami'a na gwamnati na Najeriya suke yi a halin yanzu. Muna so mu ji wato a ɓangaren ku na ɗalibai, ta wace hanya shi wannan yajin aikin yake tasiri a rayuwarku?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Gaskiya wannan yajin aikin ba ƙaramin cutar da ɗalibai yake ba. Do wasu students ɗin suna so a yi yajin aiki saboda suna da wasu business wannan ɗinsu da suke earning kuɗi in ba a makaranta. Wasu kuma ba ƙaramin cutar da su yake ba. Gaskiya ko a ni ba na so a yi yajin aiki, saboda idan mutum na zaune a gida, ko ɗan kuɗin da mutum zai sa data a wayan shi, in ana baka kuɗin makaranta, at least kana ragewa, kana samun abin da za ka yi da kuɗinka. Idan kuma kana business, yawanci 'yan business ɗin nan wanda suke online business, more especially ma 'yan catering services ɗin nan, idan suna zuwa makaranta, kuɗin da suke samu ba sa samun shi kamar in ana strike. So ba sa son gaskiya a riƙa rashin yin strike, sun fi so a riƙa yin strike. Do su ma ASUU, ƙungiyar malamai kenan, suna taimakawa sosai, cause ko ya akwai lecturer mu da ya tafi yanzu ya yi magana akan TETFunds da su waye waye da ake gina gine-ginen ASUU. Ko Northwest in kika je, gaskiya mafi yawancin gine-ginen da ake gani TETFund ne. So theaters ɗin kuma gaskiya suna da kyau, sits very comfortable and wannan. So idan zaka duba, gwamnati ma gaskiya ya kamata ta duba ASUU sosai sosai. Domin mu ɗalibai abin nan yana cutar, ba za mu ce ga side ɗin da muke supporting ba, ga side ɗin da ba ma supporting, tunda mu ɗalibai ne, dole kowanne muna ciki. So muna so gaskiya gwamnati ta duba a dawo wannan a zauna a lamari.
To da kika yi Da kika yi maganar gwamnati ta duba a da lamarin, kuma gashi ki magana akan cewa student wasu ba suna son a tafi yajin aiki, wasu kuma ba sa so.
Amma gaskiya mafi rinjaye ai ba su so a tafi.
Gaskiya ne.
Ko su ma iyaye ba sa son zaman mu a gida. Instead of you graduating at 4 years, sai kiga student yayi 8 years a makaranta
Gaskiya ba ma so.
Kafin a gama karatu.
So eh, kafin a gama karatu. Kuma duk strike ɗin da za a yi ana mayar da mu baya. In exams za a yi, ke kamar yan biyu ke an tafi za su fara exams yanzu, idan aka dawo sai an dawo da su baya ai. Dole ba za su ci gaba sai an yi revising.
To ɗazu na fara miki tambaya. To ke ya ana ki ganin ke kuma fa?
Ke kanki, eh, kashin kanki.
Gaskiya wannan strike in baya min daɗi, because ba na son zaman gida. Idan kana zuwa makaranta kana rage abubuwa, kuma so kake kai ma ka gama makarantar nan ka dan samu aikin ka, kana yi kana managing abu, kana dan riƙe kuɗinka.
aurenka, ka ɗan haifi 'yan 'ya'yanka.
Yawwa.
Gaskiya.
Wani kuma za a sa mishi date in aure, sai a ce sai ta yi graduating. So kafin a zo wannan lokacin da za ta gama makarantar, sai kiga abin yana ta ja, yana ta ja. Za a yi aure next year, sai a ce ASUU sun tafi strike 6 months ba a dawo ba. So kin ga dole aurenta ya zama a baya, ita bata gama makaranta ba, ita bata yi aure ba.
To, wani shawara yanzu idan muka ce ki bawa gwamnati shawara da ASUU, menene shawarar?
Gaskiya kowa kawai ya zauna a fahimci juna.
To ai suna ta fahimtar juna.
A'a.
Me za ki fara ce da gwamnati ta yi, me za ki ce da ASUU su yi?
Gaskiya gwamnati ta dube mu mu a matsayin ɗalibai, ta ji tausayin mu, su ma ASUU su ɗan rage, kowa dai ya samu a zauna a level ɗaya, so that mu samu buga makaranta ɗalibai.
A samu maslaha.
A samu maslaha.
In ba haka ba, rashin makarantar nan, wani saboda baya zuwa makaranta sai ya je ya faɗa abin banza.
Sosai.
Mata ba sa zuwa makaranta, wata ta sanadiyya abin da sai ta je ta yi abin da bai dace ba. Maza su shiga kwacen waya, sata, abubuwa dai kala kala wanda ba shi da kyau, yawu, gashi nan dai duka abin da mutum baya zuwa makaranta.
Tunda ba dan samun dan kuɗin datan nan a kuɗin makaranta.
Yawwa, amma makaranta tana ɗauke wa mutum kewa. Za ki ga mutum idan yana zuwa makaranta ba shi da lokacin yin wa'annan abubuwan. Burin ka ka da gida kawai ka ɗan yi abin da za ka yi, ka kwanta ka yi bacci.
Ka kwanta, gaskiya ne.
To Anta Halima ta miki maganan ki ba da shawara a ASUU da kuma ita kanta federal government. To idan kika yi duba a wannan ɓangare duka biyu, ke waye kika fi ganin laifinsa a tafiya wannan yajin aiki?
Wa ya fi laifi?
Gwamnati dai da bata cika wa ASUU burinta ba abubuwan da take nema, ko kuma dai ita ASUUn ce?
To gaskiya ni dai ba zan ce ga mai laifi ba.
Me yasa?
Cause both side, gwamnati za ta ce kaza, ASUU za su ce kaza, kowa zai ce saboda
Me yasa?
Amma ke a naki
mu yake yi.
Amma na kirayin wanne ne?
ra'ayin laifin wa kika fi gani?
Kowa yana da laifi.
Me laifin ASUU?
Eh.
Su laifin ASUU, su suna ganin sai gwamnati dole ta ba su kuɗi kamar za a ci gaba da abubuwan da ake zo akwai students.
Amma gwamnati na ba ASUU kuɗi ne?
To gaskiya ni ban san wannan ba kuma.
To da muke magana, mun yi magana cewa wajen shekara 16 zuwa 17 ba a ƙara musu albashi ba. Kuma kin san gwamnati ta ƙara, akwai minimum wage da ake ci, akwai mai, amma duk ƙare-ƙaren kuɗin nan da aka yi ba a yi wa malaman makaranta ba, malaman jami'a. To shin ba a tuna su ma suna da nasu iyalin ne?
Gaskiya a ta wannan ba a kyauta musu ba.
To.
Tunda dai ba a ƙara musu ba hakkin su dai, amma kowa dai ya kamata ya haƙuri a wannan lamarin saboda a zo a
Mm.
To Malama Suwaiba, kin san yanzu ɗaya daga cikin matsalolin da aka fi samu a jami'o'i shine duk lokacin da aka yi yajin aiki za ki ga ƙwararrun malamai sun tarkata sun bar ƙasan ma, wasu sun koma koyarwa a wasu
sasanta a zauna.
Mm, mm,
ƙasashen saboda matsalar yajin aikin nan ta yi yawa, ko kuma saboda ma kuɗin da ake nema ba a samu ba, suna ganin in sun je wani gurin za su fi samun kwanciyar hankali da kayan aiki.
mhm, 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 mm,
To a cikin malaman da kika sani tun lokacin da kika fara karatu kawo yanzu, kina ganin yawan malaman ya wadata? Kina ganin wato ƙwararrun suna daɗewa yadda ake so, ko ko dai me kike tunani daga wannan ɓangaren?
Gaskiya malamin ma ba su wadata ba, cause za ki ga lecturer guda ɗaya yana lecturing a university guda huɗu.
mm,
So a semester guda ɗaya sai ki ga bai fiye zo so uku, sai dai ba course outline ya tafi, sai dai ku haɗa a exams.
Wai,
Shi kaɗai yana four universities. Kin ga dole a nan ma za a riƙa samun matsala ta
Wai,
mm,
wanda shi kanshi ya nuna cewa rashin malaman ma.
wurin ɗalibai. Yawwa, yawwa, sannan kuma sai rashin zuwan student da both lecturers ɗin on time.
Eh,
Za ki ga wani lectures in 8,
eh,
mm,
amma wata sai 9 ma za ta bar gidansu za ta je lectures in 8.
mm.
Wasu lecturers ɗin kuma za ki ga immediately 8 sun shiga class za su rufe ƙofa, sai ki ga rabin students a waje. Wasu kuma za ki ga lecturers ɗin ne ba sa zuwa da wuri, sai students ɗin su ma su kwanta su zauna a gida, sai su ce tunda ba zai
eh, tunda haka suke su dama.
Tunda ba sa zuwa.
zo da wuri ba ni ma bari ka in je da wuri.
To a matsayinki na wanda kike shugaba kuma kike riƙe da bangarori guda biyu, idan aka ce an tara miki wayannan ɗaliban da kike shugabanta
Exactly, eh. Mm,
Mhm,
a wannan strike ɗin da ake ciki na ASUU, me zai fi jan hankalinki?
mm,
Wani irin shawara zaki ba su su mai da hankali abin da za su yi a wannan yajin aikin da ake ciki?
gaskiya.
Gaskiya as for now da ake yajin aiki, kawai kowa ya mai da hankali ya koyi sana'ar hannu wadda za ta riƙa kawo mishi kuɗi hanya mafi sauƙi, tunda wannan gashi ba a san dai yanzu, tunda mu kanmu ɗalibai ba mu san yaushe za a koma makaranta ba yanzu.
mm,
Mhm,
mm,
To yanzu muna so a taƙaice ki ba wa ɗalibai yan uwanki shawara waɗanda suke zaune na gida suke jin mu gaba ɗayan mu.
mhm.
Yauwa, kamar yadda na ce a baya, shawarar da nake ba ɗalibai kamar ni shine su kama sana'an hannu, saboda shine best solution yanzu a gare su.
Mm.
mm.
Cause idan mutum ya ce yau ba ni, gobe ba ni, mama ba ni, baba ba ni, dole za su gaji.
Mm.
Amma idan kana juya kuɗinka, ke ma kanki zaka taimaka wa iyayenka. Ko dai baka musu abu ba, in ka ɗauke wa kanka needs ɗin kanka,
Gaskiya. Nauyin kama.
Gaskiya.
Mm,
ai ka taimaki kanka, tunda ba a san ranar komawa makaranta ba.
Gaskiya.
Ga abubuwa da yawa, ana yin saƙi, ana yin ɗinki, ana yin abin catering service, yanzu ya fi komai ka kuɗi. Kina zaune a gida zaki abu, ki packaging kawai ki siyar 4000, 5000, at least kin ci riban ko 1000, ko data ka sa wa kanka kayi earning wani abu, ka siya wa kanka yan abubuwa dai, at least
gaskiya. Mm,
Mm.
baka ce a baka a gida ba, sannan kuma baka takura wani ba.
mm.
Kin san fa akwai maza ma, kin manta su. Menene shawarar ki kuma a maza?
Sana'a ta maza ma ta fi komai sauƙi, za su iya fita kasuwa, za su iya zuwa
Eh,
Okay.
ɗinki. Namiji zai iya fita daga safe har rana
gaskiya.
Eh.
yana neman abu. Ai mata ma sun fi shan wahala a wannan, tunda mace kullum kina gida,
Mm,
Mm.
Gaskiya ne.
ba inda zaka je, dama makaranta ce take fitar da kai. So dole sana'a hannu ta gida zaka riƙa yi wanda zai riƙa kawo maka kuɗi, tunda yanzu online business yayi yawa.
mm,
Kana zaune zaka yi posting abu, mutane biyar shida suna so, ka siyar ka samu wani abu.
Gaskiya.
gaskiya.
Gaskiya ne.
Dole kin ga kayi earning wani abu a cikin nan.
Mm.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To Malama Suwaiba, muna matuƙar godiya da kika samu damar zuwa wannan teburi namu na mata a yau, kuma kika ba wa 'yan uwanki ɗalibai shawara, kuma kika ba mu ra'ayinki akan wannan yajin aiki da ma'aikatan Jami'a suke yi.
Mm.
Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya muku jagora a karatunku. Masu kallon mu, mun zo ƙarshen wannan ɓangare na wannan shiri na Mata a Yau.
Amin.
Idan mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci za mu ɗora. Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To, za mu ci gaba da tattaunawa akan harkar yajin aiki na jami'a wanda yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin ma mu je wannan, yarinyar nan Suwaiba gaskiya ta yi bayani akan abubuwan da suke faruwa ga ɗalibai, ta kuma ba da shawarwari akan me ya kamata a ce suna yi.
Haka. Gaskiya ne.
Sai kuma sai na yi wani ɗan tunani akan, kin san wani zubin kana tattauna akan abu mai mahimmanci, sai ka ji wani ɗan abu ya sosa maka rai, sai kawai wani abu ya ɗan faɗo min rai.
Haka. Wani abu ya zo. Haka.
Sai nake tunanin wai a tsakanin mata da maza wa ya fi kishi ne? Aisha,
Aisha.
ke kika fi sani, na ga alama.
A'a, wane ni? Sai dai kawai tun da kin ce Aishan sai in fara, amma ba ni na fi sani. Saboda ai gaskiya shi kishi gaba ɗaya halitta ne a jikin ɗan adam.
Mhm.
Duk wani ɗan adam da Allah ya halitta yana da kishi, sai dai kawai na wani ya fi na wani.
Gaskiya.
Mm.
Amma kuma a halitta na gaskiya maza sun fi mata kishi.
Mm.
Saboda shi namiji in son samu ne abin da yake so kada kowa ya kalli wannan abin, ballantana kuma ya kusanci wannan abin da zumman koma wani irin abu ne.
Mm.
To amma mu mata fa ana cewa muna da kishi, haka ne, amma kishinmu na wani lokaci ne, muna iya sauka. Tunda duk kishin ki za a iya yi maki kishiya. Za a iya kawo miki abokiyar zama, kuma bayan da zaki haka zaki haƙura ki zauna da ita. To kin ga fa shi namiji ba za a iya mai ba.
Ina.
Za a yi astagfirullah, za a yi kashe-kashe, za a yi yaƙi, za a yi ƙone-ƙone dan ba za su yadda ba. Saboda haka mata muna da kishi, amma na fa gaskiya muna da haƙuri. Shi ne dai ni gaskiya a ganina.
To, ta Halima.
To, ni a ra'ayina mata sun fi kishi gaskiya. Abin da yasa nace mata sun fi kishi, yanzu ki namiji ya gwada ko da wasa ne ce zai mata kishiya.
Eh.
Ranan nan gidan nan in ya ci sa'a an kalle shi kallon mutunci, to a kalle shi haka.
Eh.
Amma
Amma fa ta Aliyu ba da ta dole kuma ta zauna, za a yi kishiyan kuma ta zauna.
a'a, to ai za ta zauna, amma bala'in da zai shiga ciki ai shine tashin hankalin.
To kin ga kishin na banza ne. Eh. Za a hana shi abinci, ba zai yi bacci ba.
Za a yi ba abin da ba za a yi mishi ba. Kin ga yanzu namiji yanzu wani kallon matarsa, wai akwai mazan ma da ba su damu ba da ko an kalli matarsu ko an yi waye ko waye.
Eh.
Yanzu mata ta shigo, mijinta yana zaune, ƙawarta ta shigo, su tsaya su fara hira. Nan da nan za ki ga duk ta haɗe musu fuska, daga ƙawar har mijin.
Daga kallon mijin.
Daga kallon mijin za ki ji ta fara haka kawai daga shigowa ta zauna suna hira kaza kaza kaza. Mata muna da kishi, dan mace za ta iya kisa akan kishi.
Wallahi an Halima namiji ma zai iya.
A namiji ai shi dama zai, amma dai mace me yasa yanzu mace aka ce za a yi mata kishiya ta bazama ta je gurin wannan tsubin, ta je gurin boka, duk kada a yi.
Allah zai iya shi ma. Amma fa kin san kishin ɗa namiji?
A
Wallahi ba abin da ba sa iya yi akan abin da suke so.
to ai ba su cika yi din ba.
Me yawanci zaki ga namiji fa akan abin da yake so yana iya tattaki daga nan daga nan ya tafi inda zan ce mai kololuwar tafiya a rayuwa ya je.
I. Je zance to ke zance kike magana
Amma na fa kin ga ita mace ba za ta iya yin wannan abun ba. No, ya sadaukar da duk wani abin da yake da shi
Gaskiya ne.
ke yi a kai ni ina ai mace wallahi mace kishi gare ta.
akan soyayya da sauransu. To kin dai ji gaba ɗaya an samu teburin naki an samu
Yanzu dai ke kin ce
Ina
positive da negative.
maza sun fi kishi, Huda ya ce ni kuma gaskiya ga gani na,
iya mata sun fi kishi.
Eh.
wato kishi mutum mutum ne.
Ƙwarai haka ne.
Mm.
Za ki ga a matan wata tana da tsananin kishi, wata ba ta da shi.
Mm.
A mazan ma wani yana da tsananin kishi, wani ba yi da shi. So za ki ga ma kamar yadda Aisha take cewa wai ai komai kishin ki sai kin haƙura dai an miki kishiya, za ki ga wata wallahi ta gagari kishiya. Wallahi wallahi wata ba isa ya mata kishiya ba. Ni na gama ta da ta ɗau hauka, in gaya miki, ta ɗau ɗan ƙaramin hauka wai da za a mata kishiya.
Wallahi ni ma na so ta tafi.
Har asibitin hauka aka kai ta, mijin sai haƙura ya fasa auren.
Ni ma na san wanda ita
To
To.
wannan tashin hankali, wannan bala'i ya je Halima, to kishi aure dai ni wallahi na haƙura.
wallahi an haƙura, eh. Kuma kin san mazan ma su ma akwai irin waɗannan masu tsananin kishi.
A sosai sosai.
Zaki ga wani zubin wai fita ma mace ba za ta yi ba, ko likita ne sai dai ya je gida ya duba ta, biki ba zuwa, duk wani harkar zumunci ba zuwa.
Mm. Mm.
To kin ga shi ma wannan kishi ne yake.
Akwai wata take ban labari, ta ce wata ran sun fito suna tafiya suna daidai Ibrahim Taiwo Road, wai kwanan su biyu ba sa magana.
Sosai ma.
Shikenan ya ce mata wai irin ya mata ba'an nan. So kwana 2 ba sa magana, sai suka zo daidai wai traffic light nan take ban labari na Ibrahim Taiwo Road. Sai wani dan leko haka ya kalle ta tana gaban mota. Shi sai mijin sai ya dan yi gaba da motan. Sai shi ma wance ya kuma yi. Shi kenan sai ce, "Malam, lafiya? Matata ce." Shi kenan sai ta ce, "A ba ka ce min ni mummuna ba ce?" To shi ken ya gano. Kin ga
Kin ga kishi ya fito karara.
To daga ranar daga lokacin kuma suka fara magana.
Wallahi maza fana da kishi a Binta. Allah suna da kishi sosai.
Ce mata iyo da Allah can wallahi duk kin yi muni tana da ciki.
Wato shi ya manta ma me yake da shi a gida?
Eh, ya ce wai duk ta yi muni. Sai ga wani
Wato sai yanzu da wani ya
Masha Allahu.
yana leƙe.
ganta zai ƙara mahimmanta abinsa.
Wallahi.
A to ai shi ne.
Allah dai ya kyauta.
To yanzu dai da yake mun ɗan rage zafi don gaskiya takaicin yajin aikin nan yana damun iyaye, musamman kana da yara a gida
Dai gaskiya ba daɗi gaskiya. Ga
Ai kowa sai ya taɓa.
kullum ka tashi gari waye ka gansu suna zaman banza ɗin nan ba daɗi.
muna duk muna da su.
Duba da duk tattaunawa da aka yi akan matsalar shine muke gani ya dace kuma mu fuskanci lamarin, mu ba da shawarwarin da in Allah ya yarda idan aka aikata su wataƙila za a samu maslaha akan wannan yajin aiki.
Haka. Haka ne.
To, Anty Halima, bari mu ji naki shawarwarin.
To ni dai gaskiya shawarwari na gwamnati ce, saboda ita take da wuƙa da nama. Kin ga na san ana bin akwai bashi da Najeriya ta taɓa cewa wajen kusan triliyan 20 da wani abu.
Gaskiya. Gaskiya.
A cikin wannan kuɗin za ta iya cire a ba ASUU. A yi abin nan, tunda yawancin kika duba bukatun ASUUn yawanci suna yin shi dan ɗan talaka ne. Wanda mutane da yawa suna yin mummunar fahimtar cewa kansu suke yi wa. Amma a duka bukatun kika duba, in banda wanda suka nemi ƙarin albashin nan da kuma wanda suka nemi duk wanda yake profesa ne a ƙara masa yawan shekaru maimakon ya tafi ana buƙatar sa a university. In kika cire waɗannan buƙatun guda biyu, to duka sauran na ɗalibai ne.
Sai kuma ya ritaya.
To kin ga ai babu zancen a ce ko san kai. Saboda haka gwamnati dai, gwamnatin tarayya ita ce za ta ba da ƙaimi ganin cewa wannan yarjejeniyar da suka yi, dan Allah dan annabi, masu madafun iko wanda suke da hannu suke da ruwa da tsaki a ganin daidaitawar ASUU da gwamnatin tarayya, dan Allah su matsa lalle a samu maslaha, a duba ingancin karatun da muke da shi, a duba ɗaliban nan, tunda yawancin kika duba ɗalibai yawanci 'ya'yan wani ina akwai, babu 'ya'yan ministoci a university Najeriya, babu 'ya'yan shugaban ƙasa, babu 'ya'yan wani wanda yake da wani madafin iko, duk 'ya'yan talaka ne wanda Allah ya ba su iko suka samu suka tafi jami'a.
Gaskiya.
Kamar yadda ta faɗa, in ba ka tsaya akan yaranka cewa ko su je su yi haddan karatun Kur'ani, ko su tafi Islamiyya, ko su je kasuwa, ko su ɗan dinga wani abu a gida, to sai ki ga damuwan ta yi yawa, sai a shiga psychological trauma, ana zaune ana ta zama ba abin da, kamar yadda ta ce ne, sai ki ga ɗan kuɗin ma da zaka sa kati a wayarka, tunda su duk inda kika gansu ki gansu da sai ki ga babu.
Gaskiya. Gaskiya kam. Ya gagara.
To duk yanda yaro ya wayi gari ba shi da ɗari da kwaban da yake so, to kin sa akwai hatsari. In kuma iyaye su kuma ba su da wanda za su ba da hatsari.
Gaskiya ne.
Saboda haka dan Allah da annaba ASUU su yi haƙuri, su ma gwamnati su dan gwamnati ba zance a ce gwamnati haƙuri, lalle gwamnati ta sauke nauyin yarjejeniyar nan da aka yi. Su kuma ASUU dan Allah su yi haƙuri, su duba Allah, su koma makaranta, ana makaranta ana wannan abu.
To, ni dai gani na yi ba duk al'umman da ta ci gaba a rayuwa, ilimi shine ginshiƙin ɗan adam, shine rayuwar ɗan adam.
Sosai sosai.
Duk wata ƙasar da kika ga ake alfahari da ita yanzu haka a duniya, ƙasar da ta ci gaba yanzu haka a duniya, za ki samu tana da shahararrun malamai both side. Za ki samu ƙasa ce da ake kwaikwayo da ita wajejen ko'ina. To idan kika duba nasarorinta ba wani abu ba ne, ta ba wa ilimi ƙarfin gwiwa. Duk wani kuɗin da za a kashe, duk wani kuɗin da ASUU za ta ce federal government ta fitar mata domin ta wani abu, ni a ganina ko nawa aka kashe in dai a ilimi ne ba faɗi ba. Ko da ko menene shi. Ilimin nan shi zai sa ka san kanka, ka san dan uwanka, ka ma san kai kanka ma daga ina kake. Yanzu idan kika yi duba da kika gani yanzu likitocin mu gaba ɗaya kwanan nan da aka dan fito da offer ɗin nan ta Saudiya, duk sai guduwa suke ta yi. Gashi nan sun yi ilimin, likitocin ne ana amfana da su suna aikin, amma ba a inganta albashin ba. So saboda haka akwai problem sosai. Ni a gani na gaskiya ya kamata federal government ta duba bukatun ASUU nan ko mun yaya ne, kamar abin da dokta ya faɗa ɗazu, kamar yarjejeniyar da ya ce suka fara yi na farko. Kin ga cewa ma fa aka yi a fara ba da wani abu daga cikin buƙatar da ta yi, in ya so daga baya sai a riƙa bayarwa a hankali a hankali har a gama.
Buƙatu.
To kin ga ina laifin wannan abin?
Tunda ba gaba ɗaya up front suka ce a ba su ba.
Idan kika yi duba da kika gani fa gaba ɗaya wannan strike ɗin da aka tafi ba wani ake cuta ba banda talaka.
To, ni dai abubuwan da na duba a cikin, wato abubuwa shida, bukatu biyar ko shida wanda hukumar jami'a ta hukumar malaman jami'a na universities na Nigeria, abin da suke nema ba abu ne wanda ya fi ƙarfin gwamnati ba.
Kuke nema gwamnati ba. Gaskiya ne.
Aka ce in dai akwai niyyar a yi din, ba zai gagara ba.
Sosai.
Tunda za mu iya biyan masu riƙe mukaman gwamnati kuɗaɗe bila adadin duk sanda suke so su yi wadaƙa, su yi warisa da kuɗin gwamnati. To in har akwai wani guri da ya kamata a zuba kuɗi, shine a ɓangaren ilimi. Kuɗin da ASUU take nema kuɗi ne wanda gwamnati za ta iya fito da shi a take a nan.
Sosai kuwa. Sosai.
Idan kika duba kuɗin da ake kashewa na abincin da ake ciyar da 'yan firamare kaɗai, wanda duk ɗan firamaren da kika tsaye kika ce ka ci ka ƙoshi, zai ce oho. Me suke cewa wai ta tsotse ma suke ce bata a hana ake dan wannan, gwara a tara
Ba ma sa ci su ƙoshi.
Ai wani makarantar ma ba a yi.
shi guri guda Exactly, gwara ma a tara wannan kuɗin.
Cinye kuɗin ake yi.
Ki duba ki ga irin kuɗin da ake kashewa a harkar siyasa, ki ga kuɗin forms ɗin da aka yi ta siya na takara, ki ga campaign waye.
Wallahi.
Duk waɗannan abubuwan in ba mu watsar da su ba, mun tsaya akan abubuwan da za su gina mana ƙasa, gaskiya za mu ta ganin yajin aiki.
Allowances ɗinsu.
Kuma ni kirana da zan wa ASUU shine, abin da kuke nema akan hanya yake, kuma bai fi ƙarfin gwamnati ba. Ku daɗa jan ɗamara, ku ci gaba da wannan yajin aikin har sai lokacin da gwamnati ta biya muku
Kai, ba zai yi bol. A'a, ana son a samu fahimta.
Mu muna roƙon su kuma su dawo.
A Binta, fahimta ake so a zama kiji.
To ko tafiya
Masu kallon mu, anan muka zo ƙarshen wannan shiri na Mata a Yau, wanda ya duba ga shirin matsalar yajin aiki na malaman jami'a universities na Nigeria. Insha Allahu Allah ya haɗa mu a wani shiri na Mata a Yau. A madadina da kuma wanda suka kawo muku wannan shiri da 'yan uwa na jagororin shiri, ina muku sai ina fatan Allah ya ƙara haɗa mu da alheri, kuma ina ce muku bisalam.
Bisalam.